Mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. To fa, wannan shi ne dalilin da isa Ali Nuhu ya ce za a dakatar da Izzar So. Ko me i zafi? Hakan ne isa jama'a suka fito suka fara gutsatsarin maganganu bisa yadda suka ji shugaba kuma uban tafiya, wato ko King of the Kannywood of Nigeria, wato ko Ali Nuhu, ya ce zai dakatar da Izzar So turƙa shi. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Lawan Ahmad. Hakan ne isa rigima ta so ta kaure tsakaninsa da shi da Ali Nuhu bisa yadda yake cewa tabbas dole Izzar So a daƙile shi, saboda ya hango akwai ɓarka kuma akwai gyara mai mugun tarin yawa. Bisa dalilin da yasa ya ce dole fim ɗin nan sai ya san ya za a yi sai an daƙile shi. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce. Tasha mai kawo muku ingantattun bayanai da cikakkun bayanai masu abin sha'awa da masu ban ta'ajibi. Ku tsaya ku ji abin da ya sa Ali Nuhu ya ce dole sai an sauke Izzar So. Hakan ne ya sa ya ce dole sai ya sa an sauke shi. Idan ya sauke shi, zai ga uban da ya isa ya sa a dawo da Izzar So ɗin. Ku tsaya ku ji abubuwan da Umar Hashim ya masa a kwanakin da suka gabata. Ba komai ne ya sa Ali Nuhu ya ce dole sai an daƙile fim ɗin Izzar So bisa yadda ya gayyace shi wani taro na ujila, ya masa ƙaryar zai zo kuma alhali bai zo ba. Wannan dalilin ne ya sa ya ce a matsayinsa iya kallon kansa kamar shi ma ya zama gunki ko kuma ya zama wani shege, har yake ganin har zai iya kirawo shi ya ce akwai taro ya ƙi zuwa. Wannan abun ne ya ɓata wa Ali Nuhu rai, kuma dama an ce Ali Nuhu iya son girma sannan kuma yana son biyayya. Wannan abun da ya faɗa a cikin bidiyon nan, hakan ne ya sa ya tabbatar wa duniya Ali Nuhu iya da girman kai, sannan kuma Ali Nuhu mutum ne mai son biyayya da jijji da kai. Saboda dan mutum bai zo taro ba sai ka ce za ka hana shi cin abinci baki ɗaya. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Lawan Ahmad. Ya faɗa wa Ali Nuhu wata magana wacce ta yi nauyi kuma wacce mutane suka yi mamakin da har ya samu fuskarsa ya iya gaya masa wannan maganar. Ya ce masa to sai me a ciki, kuma ya ce ba zai samu zuwa taron ba, sannan kuma tunda abun haka ne ma ya ce duk taron da za a kira shi ya ce ba zai ƙara zuwa ba. Sannan kuma ya ce in dai shi ɗan halak ne, ya ce ya fita daga sabgarsa ko kuma ya fita a cikin idonsa zai rufe, saboda kar ya rufe da shi a cikin idonsa. Abubuwan da Umar Hashim ya faɗa wa Ali Nuhu kenan. Wannan maganar da Ali Nuhu aka faɗa masa, Ali Nuhu ya ji haushin abun nan, sannan kuma abun ya ɗaɗa Ali Nuhu da ƙasa har yake ce masa a matsayina kamar ni da nake shugaba, jarumi, babba, uban tafiya na Najeriya gabaki ɗaya, har ka samu fuskar da kake gaya mun waɗannan kala baƙaƙen maganganun. Wannan dalilin ne isa tun a gun suka so su kawar da rigima, amma ba komai ne ya hana rigimar ba face da jarumai maza su da mata suka fara ba wa junansu haƙuri, suke cewa ai haƙuri, wannan abin da ya faru sharrin shaiɗan ne. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Ali Nuhu. Ya ce abin da ya fi sharrin shaiɗan ne. Ya ce babu wani shaiɗan face munafukan da suka zuga komai, sai ya ce su ne shaiɗanu. Sannan kuma ya ce Izzar So dole lallai ilalla dole sai ya rufe shi ko kuma sai ya daƙile shi. Ku tsaya ku ji abubuwan da mutane suka fara gaya wa Ali Nuhu a cikin wannan bidiyon. Wannan dalilin ne ya sa mutane suke ganin kamar Ali Nuhu anya ba baƙin ciki yake da Umar Hashim ba, anya sannan kuma ba wani abu yake nufinsa da shi ba, saboda mene zai ce za a rufe fim ɗin Izzar So turƙa shi. Akwai rigima mai zafin gaske.